A cikin raka'a ta biyu, kuma ana yin shi ne sirran, a ɓoye ake yin shi. Mun ji lafazin shi shine Allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa nu'minu bika wa natawakkalu alayka wa nusni alayka alkhayra kullahu, nashkuruka wa la nakfuruk wa nakna'u laka wa nakla'u wa natruku man yakfuruk. Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjudu wa ilayka nas'a wa nahfidu narju rahmatak wa nakhafu azabaka aljidda inna azabaka bil kafirina mulhiq. Wannan shine lafuzan alqunut. Sai ci gaban karatu mu a yau. Malai ce bismillahir rahmanir rahim. A waddu'a'u ba'da tashahhudus sani, da yin addu'a bayan tahiyya ta biyu, ba'da tashahhudus sani, bayan tahiyya ta biyu, yin addu'a ita ma tana cikin mustahabbai, mustahabban sallah. Sai malam ya ce wa taqdimu yadayhi, da gabatar da hannayen shi biyu, hina yahwi bihima lisujudi ala rukbatayhi, hina yahwi bihima, lokacin da yake sunkuyawa da su, lisujudi zuwa ga sujada, lokacin da zai sulmiya zuwa ga sujada, to ya gabatar da hannu su fara tafiya ala rukbatayhi, a bisa guwawunsa guda biyu. Mun gane ai, hannayenka biyu su fara tafiya a wajen sujuda kafin gwiwoyi biyu su tafi. Ba sai ka kai gwiwoyinka kafin hannayenka ba, a'a, hannayenka ne za su fara tafiya kafin guwawunka guda biyu su tafi. Mun gane karatun ai. Sannan mala ya ce wa taqdimu rukbatayhi ala yadayhi, haka nan mustahabi ne gabatar da gwiwarsa guda biyu ala yadayhi, a bisa hannayen shi, inda alqiyami, lokacin miƙewa tsaye. Idan zaka tafi sujada, a ɗayan sai ta wannan ƙara, idan zaka tafi sujada to hannayenka su fara tafiya sannan gwiwa ko. Amma in zaka ɗago kuma, to gwiwarka ta fara tashi kafin hannayenka. Kaga idan ka yunkura gwiwarka, ka ɗaga gwiwarka kenan kana kan hannayen naka ai. Ka ɗaga, ka dafa hannayenka, gwiwarka guda biyu kuma sun ɗaga. Yawwa, a wajen ɗagowa kenan. Amma idan tafiya sujada ne, to hannayenka ne za su fara tafiya su taɓa ƙasa kafin gwiwarka biyu su taɓa ƙasa. Wannan mustahabbi ne, ina fata mun gane. To shine ya ce wa taqdimu rukbatayhi, haka nan gabatar da gwiwarka biyu ala yadihi, akan hannaye kafin hannaye, inda alqiyami, lokacin miƙewa tsaye, shi ma wannan mustahabbi ne. Ba so ka fara daga kafafunka kafin, ba so ka daga gwiwoyinka kafin hannayenka. Yawwa, sai menene ba so ka daga, wato ana son gabatar da gwiwoyi kafin hannaye. Kana kan hannayenka, gwiwarka ta daga, mun gane ai. Ba ka fara daga wato hannayenka kafin gwiwoyinka ba, mun gane ba. Haka nan sai malam ya ce wa aqdul kinsari wal binsari wal wusta min al yad al yumna. Haka nan mustahabi ne aqdul kinsari, ka kulle yatsinka wato guda uku. Akwai kinsari, kinsari shine ƙaramin yatsa, ƙaramin yatsa shi ake so kinsar. Wal binsari, da binsaru mabiyinsa, wal wusda, da yatsanka wusda na tsakiya. To ana so in ka zauna a zaman tahiya ka kulle su, ma'ana ka dunkule su, ka lankwaso ƙaramin yatsa da mabiyinsa da na tsakiya, ka tankwaso su guda uku ba. Sannan sai malam ya ce minal yadi limna, na daga hannunka na dama kuma, ba hannun hagu ba, hannun dama. Sai zama in ka dunkule yatsa uku, saura nawa? Saura yatsa biyu ba. To sai ce madda sababa wal ibham, sai ka miƙe yatsanka manoni da babban yatsa. Wannan shine sababa, wannan shine ibham.
To sai ka miƙe su, su biyun miƙe su ake, sauran kuma a lanƙwashe su, a kulle su, biyun kuma sai ka miƙe su. Mun gane ai. Ma da sababa wal ibham, manuni da babban yatsa sai ka miƙe su. Kaga ka miƙe su kenan. Wannan ɗaya, biyu, uku ka dunkule su. Wannan manuni da wannan babban yatsa su kuma ka miƙe su a tahiya. Mun gane ai. Minha, daga hannunka na dama. Za ka yi haka ne fit tashahhudaini, a cikin tahiyarka guda biyu. Mun gane ai. A tahiyarka guda biyu, to za ka, in ka dunkule ukun nan, sai ka miƙe manuni, sai ka miƙe babban yatsa. Kuma in ka miƙe, ana son nan gefen hannunka inda ƙaramin yatsanka yake, shi za ka ɗaura a kan cinyarka. Mun gane ai. Ya ka ɗaura shi haka akan cinyarka, ya zama wannan manuni da wannan babban yatsa su kuma a miƙe. Ba za ka ɗaura shi a kife haka ba, ba kuma za ka ɗaura shi a buɗe haka ba, a'a, za ka ɗaura shi haka. Sai ka nuna madan sababa wal ibham, da manuni da wannan babban yatsa sai ka miƙe su. Fit tashahhudaini, a cikin tahiyarka ta sallah guda biyu. Idan sallar mai tahiya biyu ce, to duk tahiya an ka zo na haka za ka yi. Mun gane ai. Sannan sai malai ya ce mustahabi ne kuma yuharriku sababa, wannan manunin ka nuna, ka ringa motsa shi. Wa yuharriku sababa, wannan manunin ba an ce ka miƙe su duka biyu ba, to idan ka miƙe su da manuni da wannan babban, in ka miƙe su, to wannan shi manunin sai ka ringa motsa shi, ka ringa motsa shi. Motsa kuma ana so ne ka motsa shi kudu da arewa, ka motsa shi kudu, yi kudu, yiyo arewa, yi kudu, yiyo arewa, haka za ka motsa shi. Mun gane ai. Sannan sai malam ya ce wa ya taqidu bil isharati biha, ka ƙudurta a ranka bil isharati biha, da nuni da wannan yatsan naka manunin da kake nunawa ɗin nan, ka ƙudurta wannan yatsan ka manuni da kake motsa shi, ka ƙudurta annaha, cewa ita madradatul lishaytani, guduma ce ta dukan shaytan. Ka ƙudurta a ranka haka, ka ringa jin wata guduma ce ka ɗaga wanda zaka doki shaytan da ita. Shine malamai suka ce shi ya saka ba kasafe ake samun rafkanuwa a cikin tahiya ba, saboda shedan baya motsowa kusa da kai, baya garajen zuwa kusa da kai lokacin da kake tahiya. Inda kana motsa yatsan nan, ba abin da yake tsoro a gun masallaci kamar yatsan nan. Shedan yana tsoron wannan yatsa a tahiya, dan gani yake kawai za a yi rugurugu da shi ne. To shi ya saka nan a shehun malamin yake cewa ka ƙudurta a ranka cewa annaha midradatul lishaytani, guduma ce ta dukan shaytan. Mun gane ai. Wa yabsutul yusra, sannan sai ka shimfida hannunka na hagu, su kuma kawai ka baje su haka, ka shimfida su akan cinyarka ta hagu. Kuma ana so wajen daurawan, malamai suka ce ko ka daura akan cinya ko ya je kan gwiwa. Mun gane ai. Yawwa. Sannan sai malam ya ce wa wad'ul yadaini ala rukubataini fi ruku'i. Wato idan ka gama tahiya, in ka gama tahiyar ka tsaf, in ma sallama ne, in miƙewa ne, to za ga wasu suna watsa hannun haka, ana watsa shi haka. A'a, kawai shi ka'ida in ka gama tahiya, abin da za ka yi, ba shi wannan yana haka ba, shi kuma wannan yana shimfiɗa ba, to kai in ka gama tahiyarka ko illa iyaka sai kai abin da yake gabanka, ba wani aikin da za ka ƙara yi da su. Mu lura da wannan sosai. Da ka gama kawai shikenan, in miƙewa ne sai ka miƙe, in sallama ne sai ka sallame. Mun gane ai. Sai malam ya ce wad'ul yadaini, mustahabbi ne ɗaura hannaye biyu ala rukubataini, akan gwiwa guda biyu, fin ruku'i, a cikin ruku'inka. In za ka yi ruku'i, to ka ɗaura hannayenka biyu akan gwiwarka guda biyu. Mun gane ai. Wa wad'uhuma, ma'ana kenan a ruku'i za ga wasu suna kama ƙwauri. Ba ƙwauri ake kamawa a ruku'i ba, a'a, kan gwiwa ake kamawa. Gwiwar ake ɗaurawa hannaye, sai a danna gwiwar ta ciki, kada gwiwar ta bankaro.
Ka danna gwiwar taka te ciki kan wannan ƙoƙon gwiwar, sai ka danna, sai ka ɗaura hannunka a kai guda biyu, shine ruku'i kenan. Mun gane ai. Wa wad'uhuma hazwa uzunaihi, haka nan ɗaura hannayen guda biyu hazwa uzunaihi, a gefen kunnuwan shi guda biyu, au qurbihima, ko kuma kusa da hannayen, kusa da kunnuwan naka, fi sujudi, a cikin sujada, ya zama hannayen naka ka buɗa su in ka yi sujada, kuma yatsunka guda guda hudun nan ya zama ka miƙe su da babban yatsun duka, ka miƙe su su kalli alƙibla. In ka miƙe ka dafa ƙasa da su, to wajen sujuda sai ka ɗaura goshinka a tsakanin hannayen, ya zama hannayen naka suna kusa da kunnuwanka. Mun gane ai, ko a gefen kunnuwan, shi ma haka mustahabbi ne. Wa mujafatur rajuli fi sujudi baina rukubatayhi wa baina mirfaqaihi wa janbaihi wa baina fakizaihi. Haka ne mustahabi ne mujafatur rajuli, namiji ya nisanta, shine mujafat, namiji ya nisanta fi sujudi, a cikin sujadarsa, ya nisanta baina rukubatayhi, tsakanin guwawunsa guda biyu, tsakanin gwiwarka guda biyu ka nisanta su, ma'ana ka dan buɗa su, kar ka haɗe gwiwarka a ruku'i, a cikin sujada, kar ka tsuke gwiwarka biyu su haɗu suna goga juna, a ka ɗan buɗa su. Wa baina mirfaqai, haka nan ka buɗe tsakanin murafukai. In aka ce murafukai shine gwiwar hannu, gwiwoyinka na hannu guda biyu ka nisanta su, wajen baihi, da kwiɓinka. Mun gane ai. A sujjada in ka sa hannunka ka ajiye, ka ɗaura goshinka, to kar ya zama na nan kwiɓinka da gwiwarka suna haɗuwa suna gogayya, ba a su. Ya zama ka nisanta su, ka buɗe tsakanin gwiwar hannunka guda biyu da kwiɓinka, ka nisanta tsakaninsu. Kaga wannan kenan ya kore, za ga wasu suna tankwaso hannayen haka ciki, wani akan hannayen nasa zai ɗaura cikinsa kuma sai ya sujada. Ba a ɗaura hannaye, ba a ɗaura ciki akan hannaye lokacin da za a yi sujuda, nisanta su ake yi. Mun gane ai. Wa baina faki zai, da tsakanin cinyoyinsa guda biyu. In za ka yi sujada, kar ka haɗa cinyar guda biyu suna goga juna a lokacin da za ka yi ruku'i. Wannan ana magana ne da namiji, mace za ta iya haɗewa. Wa takbiru inda shuru'i, hakanan mustahabbi ne ka yi kabbara inda shuru'i, lokacin farawa, inda shuru, lokacin farawa, fi af'alis salati, cikin ayyukan sallah. Idan in za ka yi ruku'i sai ka fara yin kabbara, sai ka yi kabbara sai ka tafi ruku'i. Mun gane, mu kula da nan sosai. Idan za ka yi ruku'i sai ka ce Allahu akbar, sai ka tafi ruku'i. Ba sai ka yi ruku'in za ka yi kabbarar ba. Mun gane ai. To mafi yawa kuma hakan yana faruwa, sai ga sai an yi ruku'i ake yin kabbara, saboda gaggawar mu da ta yi yawa a cikin sallah, musamman mu mamu. Idan mafi yawan liman ya yi daidai, shi kafin ruku'i zai yi kabbararsa, to mu yi haƙuri, kar mu bi limamu, kar mu bi mu tafi tare. A'a, in yi kabbara ya yi ruku'i, lokacin da ya kabbara ya yi ruku'i, to sai mu ma mu kabbara sai mu yi ruku'i. Mun gane ai. Amma kada ya zamana lokacin da yake yin, lokacin da ya kabbara ya ruku'i, kuma ya zama a lokacin ma za mu bi shi mu tafi tare. Saboda idan muka bi shi a wannan matsayin, in muka bi shi a nan, ya zama mun yi kabbara cikin me kenan? A cikin ruku'i. Yawwa, kabbarar mu ya zama cikin ruku'i kenan ai. To shi ya saka ba a son
Ngonga yingim charger a wayel computer dan gone kure. Charger da proton na dole ne.
Ba a son ya zama ka bihi cikin ruku'i. Ina fata mun gane. Sai yayi, kai ma sai kai. Shi a cikin ruku'i me yake yi? Tasbihi, yawwa. To in ka kai kabbara cikin ruku'i, kaga ka karye ka'ida.
Shi ana yin kabbara ne kafin ruku'i. Yawwa, sannan sai a yi addu'a, abin nan, tasbihi kuma a cikin ruku'i. Ina fata mun gane. To shine a nan ya ce wa takbiru inda shuru'i, ana yin kabbara ne lokacin farawa, fi af'alis salati, cikin ayyukan sallah. Duk inda za a yi kabbara, to sai ka yi kabbarar sai ka yi abu. Mun gane ai. Sai ka yi kabbarar sai ka yi abu. Illa fi takbiratil qiyami, sai dai cikin kabbarar miƙewa, min isnataini, daga raka'a ta biyu. Idan ka zauna kai tahiya, tahiya farko, sai me? Ba sai miƙewa ba? To a nan kar ka tashi da ruku'i da kabbara. A sai ka miƙe tsaye tukuna ka ce Allahu akbar. Yawa, sai ka miƙe tsaye sai ka ce Allahu akbar. Ba wai kana, ba a so ka taso da kabbara. Mun gane ai. Wannan shi ma mustahabbi ne a cikin sallah. Amma in ba haka ba, sauran duk inda ake yin kabbara, to ana tafiya ne da abin nan, sai an yi kabbara tukuna sai a tafi. In ruku'i za ka yi, sai ka yi kabbara. Mura jona inda ba zai goce ba. In sujuda za ka yi, sai ka yi kabbara sai ka tafi sujada. Tunda me ake a cikin sujada? Tasbihi. To tunda tasbihi a cikin sujada, sai ka yi kabbarar sai ka tafi. Maimakon sai ka yi sujudar tukun ka yi kabbar kuma ka yi tasbihi. Kaga ka haɗa kabbara da tasbihi a cikin sujada, ka haɗa kabbara da tasbihi a cikin ruku'i. Maimakon ya zamana cikin ruku'i kawai kabbanan tasbihi ne, haka cikin sujuda shi ma kawai tasbihi ne. Ina fata mun gane. Fa innahu yukabbiruha, amma in na miƙewa ne daga kabbara ta biyu, daga sujada wannan tahiyar farko, fa innahu yukabbiruha, a nan zai kabbaran ne ba'ada ma yastawi qa'iman, bayan ya miƙe ya daidaita a tsaye. Sannan malam ya ce wa tawarruku fil julusaini, zama akan duwawunka a cikin zaman sallah, fi julusaini, cikin zama guda biyu, wa baina sajdataini, da tsakanin sujada guda biyu, ya zama ka zauna akan duwawunka dabas a ƙasa. Mun gane ai. Wa huwa an yafdiya, in baka san zama dabas akan duwawu ba, sai ya ce huwa shine an yafdiya, ya shimfiɗa bi waraki aisar, duwawunsa na gefen hagu, ilal ardi, zuwa ƙasa. Cinyarka ta hagu sai ka shimfiɗa ta a ƙasa. Wa yukhriju rijlaihi jami'an, sai ka fiddo ƙafafunka guda biyu duka, min janibihi aymani, ta gefen dama. Sai ka turo ƙafafunka biyu ta gefen dama. In ka turo su ka zauna akan cinyarka ta hagu, wayan siba qadamahul yumna, sai ka kafa ƙafarka ta dama. Ita sai ka kafa ta, ka danna yatsun naka, ya zama kana kan cinyarka ta hagu, ƙafarka ta dama kuma ka kafa ta. Mun gane ai. Ilal ardi, zuwa ƙasa, wa yusnil yusra, sai ya kwantar da ta hagu. Haka za ka yi. Wannan shine sunna na zama a sallah. Kaga wannan kenan yana nuna a kamar wanda suke zama akan ƙafafun, wanda ake cewa tsugunnan kare. Yawa, ba a yin shi. Irin tsugunnan kare da za ka yi, ka kafa ƙafafunka, ka ɗaura, ka zauna akan diga-diganka. Wannan shi ake tsugunnan kare, ba a san shi a zaman tahiya ko a zaman sujuda ko tsakanin sujada guda biyu duka. Ina fata mun gane. Mafi yawa za ga matasa suna ɗan taɓa irin wannan zaman. A yi haƙuri, a yi yadda sunna ta nuna, cikakkiyar sunna wadda manzon Allah yake, ita ce wannan shi malamin ne ya kawo. Mun gane. Ka zauna dabas akan cinyarka ta hagu, sai ka kafa kafar dama. In kamar a tahiyar farko ne, za ka iya zama akan kafarka ta hagu, sai ka kafa ta dama. Amma in a tahiyar ƙarshe ne, to na ana so ka zauna dabas gaba ɗaya akan cinyar, sannan sai ka kafa kafa ta dama, sai ka yi tahiyarka. Malam ya ce wa yada'u kaffaihi ala fakizaihi, sannan sai ya ɗaura kuma tafinsa biyu akan cinyarsa guda biyu in ya zo zaman tahiya, in ya zo zaman tahiya ko zaman tsakanin sujada guda biyu. Wattayamunu bis salami, Sannan damuntawa da sallama mustahabbi ne, al-mafrud, sallama ta farilla, li kulli musallin, ga dukkan mai sallah. Wa huwa, shine, an yushira bi ra'sihi, mutum yayi nuni bi ra'sihi, da kanshi. Ma'ana an ka zo sallama ka ɗan damunta, mustahabbi ne. Wa huwa, shine, an yushira bi ra'sihi, yayi nuni da kansa, qubalata wajhihi, gaban fuskar shi. Wa yatayamanu biha, sai damunta da fuskar tashi, qalilan, kaɗan, bi haisu tura safhata wajhihi, ta yadda za ga gefen fuskar shi, ta yadda tura za ga safhata wajhihi, za ga gefen safhatu wajhihi, za ga gefen fuskar shi. Mun gane ai. Wato assalamu alaikum, sai ka ɗan juya kaɗan, damuntawa ƙalilan kaɗan, ta yadda na gefenka za su hango ɓarin wannan kuncin naka na dama. Mun gane ai. To a nan shi ma ɗan gyara kaɗan. Kaga a mustahabbance assalamu alaikum ya zama gefenka za a gani. To za ga wasu wajen sallaman suna waiwayawa har baya. Ina fata mun gane. To ya zama juyawar ɗan kaɗan ake so, ba a so ka juya gaba ɗaya haka. Akwai wanda har baya, assalamu alaikum. Mun gane. To ana so assalamu alaikum qalilan. Tayamunu bisalamil mafrud li kulli musallin, wa huwa an yushira bi ra'sihi qubala wajhihi wa tayamanu biha qalilan, kaɗan damuntawa, bi haisu tura sabhatu wajhihi, ta yadda za a ga gefen fuskar shi, za a ga gefen fuskar kaɗan, ba fuskar gaba ɗaya ba. Kaga in na juya, kaga fuska ta kenan ai, ko? To ba fuskar tawa ake buƙatar in juya maka ba, a'a, gefen fuskar kawai, assalamu alaikum. Mun gane ai. In ma ga mai sallama biyu ne, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, ya zama gefen zaka nuna, ba fuskar gaba ɗaya, assalamu alaikum wa rahmatullah, nan ma assalamu alaikum wa rahmatullah, ka juya fuskar gaba ɗaya ba, a'a, kalilan kaɗan ake buƙata. Sai malam ya ce mustahabbi ne wan nazru ila mawdi'is sujudi, mustahabbi ne duba zuwa ga inda za ka yi sujada, fi qiyamihi, cikin tsayuwar shi, fi qiyamihi, cikin tsayuwar shi, ya zama ya kalli inda za a yi, yawa, inda za a yi sujada. Ka kalli inda za ka yi sujada. Mun gane ai. In kana tsaye, idanunka ya zama suna kallon inda za ka yi sujada, ba so ka cika kalle-kalle haka. Sannan malam ya ce mustahabi ne mubasharatul ardi, ka rungumi ƙasa, aw ma tumbituhu, ko kuma abin da ƙasar ta tsiro da shi na ciyayi, bil wajhi, da fuskar ka, wal kaffaini, da tafukanka. Kar ka yi kyamar ƙasar, kar ka kyamaci kuma ciyawar da take gurin. A'a, in ka zo sujuda, ka ɗaura hannayenka dabas a ƙasa, sannan ka ɗaura goshinka dabas a ƙasa, da goshinka da hancinka ya zama ka ɗaura su, in ma ƙasa ce akan ƙasar, in ma a ciyawa ce, ka ɗaura akan ciyawar lokacin da za ka yi sujuda. Ina fata mun gane. Wasu za ka ga wai don kada ƙasa ya kama hannunsu, sai su ɗaura yatsun, za su kafa akan ƙasar. Sannan wajen ɗaura goshin kuma sai ga ɗan kaɗan za a ɗosana, wai saboda kada goshinsu ya ɗau ƙasa. To baka yi wa Allah tawadi'u ba. Shi yasa shi a sallah ana son khushu'i da tawadu. Shi yasa ya ce, da ya ce qad aflahal mu'minun, sai ya ce allazina hum fi salatihim khashi'un. Ana son khushu'i, yana da khushu'i ka danna goshinka a ƙasa. Mun gane ai. Shi ya saka aka ce ko magana ce ta sallama wa Allah, sai kaga ana kawo fuska. Ko? Wa man ahsanu dinan mimman aslama wajhahu. Ko? Mimman aslama wajhahu. Sai a ce lillah, ko? Wanda ya sallama fuskarsa ga Allah, ba mai addini kamar shi. Sannan sai ya ce wa man yuslim wajhahu ila Allah, wanda ya sallama fuskar nan tasa ga Allah. Mun gane ai. Yawwa, Ko Annabi Ibrahim lokacin da ya fito a kogo da yake ta nazari akan abubuwa, kaga a ƙarshe sai ya ce wajjahatu wajhiya lillazi fatara samawati wal arda hanifan wa ma ana minal mushrikin. Wajjahatu wajhiya, sai faɗi sujuda ya ce Allahu akbar. Malamai suka ce shine farko wanda ya fara cewa Allahu akbar, ya ɗaura goshinsa ya ce Allahu akbar. To shi na nan malam ya ce ana son ya zama mubasharatul ardi, runguman ƙasa ko abin da ƙasa ta tsiro da fuska shi da tafukansa. Wal mashiyu ila salati bi waqarin wa sakinatin. Sannan malam ya ce mustahabbi ne mashiyu ila salati, tafiya zuwa ga sallah lokacin da ka ji an yi tada iqama ko an yi kiran sallah, in zaka zo masallaci sallah, to mashiyu tafiyanka ila salati zuwa ga sallah ɗin nan bi waqarin, ana buƙatar nutsuwa, wa sakinatin, har yanzu da nutsuwa. Waqar nutsuwa ta jika, sakina nutsuwa ta zuci, ya zama da jikinka da zuciyarka a nutse, kar ka yi gaggawa. Manzo Allah ya ce la ta'tuha wa antum tas'auna, kar ku zo kuna gaggawa, a ku zo mata wa alaikum sakina, kuna cikin nutsuwa. Ba dai wai tunaninka kar ka rasa sallah ba. Manzo Allah ya ce a bi a hankali, fa ma adraktum fasallu, in ka zo ka samu abin da ka sada ka bi ayi sallar da kai, kuma fatakum fa'atimu, abin da ya kubuce ma kuma sai ka cika an ka gama, sai ka ramo su. Kaga an gama ai. Ba a san gaggawa. In kai gaggawa za a rasa dumanina waccan da muka ta cikin farillai, za a rasa itidal duka, dan zaka zo zuciyarka tana bugawa, zaka zo kana haki, sannan zaka zo a gaggauce, kuma baka san abin da zaka yi karo da shi ba cikin wannan gaggawa. Kaga har yanzu akwai kiyaye maka lafiyar kama a cikin wannan. In ka sa waƙaru da sakinatu, to zaka zo cikin nutsuwa. In kana tafiya ka san meye a gabanka, ka san meye zaka yi tuntuɓe da shi don ka kauce ma. Ina fata mun gane. Malam ya ce wa itidal sufufi, daidaita sahu shi ma mustahabi ne, ya zama an daidaita sahu cif. Wa tarku tasmiyati fil farida, barin basmala a cikin sallar farilla mustahabi ne. A sallar farilla ba a so ka kawo a uziya da basmala in za ka yi karatu, ba a so ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, ka ci gaba da karatu. A malikiya ba a son haka, barin sa din mustahabbi ne. Mun gane ai. Yawwa. Sannan amma fa a farilla, kaga kenan a nafila ne zaka iya kawo ta'awuzi da basmala duka in a cikin sallar farilla ne. Domin shi abun Imamu Malik, basmala aya ce daga cikin ayoyin Alqur'ani. Wanda suke kawo ta a cikin Fatiha su suna ɗaukan cewa basmala aya ce daga cikin Fatiha. Akwai wanda suka tafi akan cewa ita basmalar aya ce a kowace sura kawai, a kowace sura basmala aya ce. Akwai wanda kuma suka tafi akan cewa a'a, a Fatiha ce kadai take aya. Sai ya zamana in zaka yi a mazhabarsu, in zaka yi Fatiha to sai ka kawo basmala. Kenan in aka kawo basmala a cikin Fatiha, to wani zai tunanin za ta iya zama aya 8. To ne suka ce a'a, in ka ce bismillahir rahmanir rahim to ka samu aya ɗaya, alhamdulillahi rabbil alamin aya 2, arrahmanir rahim aya 3, maliki yawmiddin aya 4, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in aya 5. Su a nan kumsa su take. Ihdinas siratal mustaqim aya 6, siratal ladzina an'amta alaihim, maimakon ka sa aya ne suka ce to a nan ba aya. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin shine zai zama aya ɗaya, kaga bakwai din kenan. Wasu kuma suka ce a'a, ita basmalar ana haɗa ta da ayar farko sai ta zama aya ɗaya.
Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Ka samu aya ɗaya. Ya saka ba suke wasul, ya ce bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, aya ɗaya kenan. Kaga har yanzu kumsaka ta almustaqima tana. To wasu sun tafi a haka, amma shi a gun Imamu Malik ya ce basmala ana rabe tsakanin kowace sura da kowace sura ne. Sannan aya ce mai zaman kanta a cikin ayoyi na Alkur'ani, tana nan cikin Suratul Namli. Qala ya ayyuhal mala'u inni ulqiya ilayya kitabun karim innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Suka ce aya ce daga cikin ayoyi na Alkur'ani. To shi ya saka a nan Shehu Aliyu Almaliki sai ya ce tarku tasmiyati fil farida mustahabbun, barin basmala a cikin farilla mustahabbi ne, amma a cikin nafila zaka iya kawo ta. Mun gane ai. Wa zikru ba'da salam, yin zikiri bayan sallama, mina salati, daga sallah, bayan an sallame daga sallah kai kawo zikiri, azkar, ma'ana bil azkaril warida, da azkarun da ya gangaro. Sai ma da ya kawo misalan su, sai ya ce ka qira'ati ayatul kursi, kaman karanta ayatul kursi. Daga an sallame ka karanta ayatul kursi. Wa tasbih salasan wa salasin, da tasbihi 33. Wa tahmidi salasan wa salasin, da tahmid 33. Wa takbir salasan wa salasin, da yin kabbara 33. Wa katmil mi'a, da cike na 100, bi la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sai ka cike da wannan. Mun gane kenan a nan abin da yake nuna in an sallame akwai abubuwan da ake kawo wanda an kasu a mustahabbi, amma kuma fa'ida da ke ciki da yawa. Yanzu wani in an sallame kawai daga assalamu alaikum zai tashi ya fita, ba a so. In aka ce assalamu alaikum, cikakkiyar sunna da manzon Allah yake yi su ne waɗannan wanda ya karantar a yi. Da an sallame annabi zai ce astaghfirullah alazim, astaghfirullah alazim, astaghfirullah alazim, Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya zal jalali wal ikram. Shi ma sau uku aƙalla ƙaranci kenan. Sannan sai a karanto ayatul kursi. In an karanto ayatul kursi, sannan sai a kawo subhanallahi, subhanallahi, subhanallahi 33, walhamdulillah, walhamdulillah 33, Allahu akbar, Allahu akbar 33. Kaga 33 sau uku nawa kenan? 99. Sai ka cike na ɗarin da cewa la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. In ka cike wannan na ɗarin kayi sunna. Sannan manzo Allah ya ce in mutum yayi wannan, babu abin da zai hana yi shiga aljanna sai mutuwa. Inda zai sa'a ya mutu a lokacin, to kai tsaye aljanna zai wuce. To kaga ya ta zo a mustahabi ne, amma kamar ma matsayin sai agon kama za ka iya faranta ta yi saboda fa'ida da ke ciki. Ina fata mun gane. To wannan malam ya kawo ne a taƙaice, amma sunnonin da annabi yake a wannan wurin suna da yawa, irin su Allahumma la mani liman a'daita wala mu'ti liman mana'ata wala yanfa'u zal jadd minkal jadd. Wannan duka yana kawo su bayan sallama. Yana kawo su qul huwa, su falaki, su nasi. Akwai su la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku lahul hamdu yuhyi wa yumiitu huwa ala kulli shay'in qadir. Ana yin 10 bayan sallar asuba, 10 bayan sallar magariba. Sannan ana yin ita la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku lahul hamdu yuhyi wa yumiitu huwa ala kulli shay'in qadir 10 nan na bayan sallar asuba. Ana so lokacin da mutum zai yi su, ya kawo su daga sallamewa kafin ya canza zama. Mun gane ai, kafin ka canza zaman da kake yi na tahiya da kai assalamu alaikum, to kafin ka canza zaman ka na tahiya sai ka kawo waɗannan.
Sannan za ka iya kawo ƙul huwa, Falaki, Nasi uku, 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 kowanne uku, uku. Sannan akwai ruwaya ta ka za ka iya kawo laƙad ja'akum bakwai, ƙul huwa da Falaki da Nasi su ma bakwai bakwai. Idan ka yi wannan, ka samu dafa'in da in bayan sallar asuba ka yi har ka yini, ko mala'ikan mutuwa ba zai zo ya karɓi ranka ba. Mala'ikan mutuwa ba zai zo ya karɓi ranka ba in dai ka yi su a wannan yinin, baka cikin wanda za a ɗauran su. Haka in ka yi bayan magariba, babbar bala'i da musiba dai a ce mutum ya mutu ai. To in ka yi da magariba har fudowar alfijir, hatta malakul mauti ba zai zo ya karɓi ranka ba. In ka yi laƙad ja'akum bakwai, ƙul huwa da Falaki da Nasi bakwai bakwai. Sannan ana kawo wannan ayoyin guda biyu na ƙarshen Suratul Hashri. Huwallahu allazi la ilaha illa hu, alimul ghaibi wash shahada, huwar rahmanur rahim. Huwallahu allazi la ilaha illa huwal malikul quddus salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir. Subhanallahi amma yushrikun. Huwallahu al-khaliqul bari'ul musawwir, lahul asmaul husna, yusabbihu lahu ma fis samawati wal ardi wa huwal azizul hakim. Wannan ayoyin, manzo Allah ya ce idan ka yi su da safe bayan sallar asuba, amma ana so kafin ka karanta sun, Annabi ya ce ka ce a'udhu billahi sami'il alim sau uku. A'udhu billahi sami'il alim, a'udhu billahi sami'il alim, a'udhu billahi sami'il alim. In kai su uku, sai karanto wannan ayoyin da na karanto yanzu. In kai su bayan sallar asuba, manzo Allah ya ce daga lokacin Allah zai wakilta maka mala'iku 70,000 suna tare da ka, za su yi ta maka addu'o'i a cikin wannan yinin, kuma suna baka kariya har ka yini. Inda za ka mutu a cikin wannan yinin, manzo Allah ya ce to kana cikin shuhada, ka mutu shahidi. Haka bayan magariba ana yin ta. Inda za ka mutu, in kana karanta bayan magariba, Allah zai ƙara turo mala'iku 70,000 suna tare da kai. Inda za ka mutu kuma ka yi mutuwar shahada. Ina fata mun gane. Wannan shi ma sai mu kula. Wannan duka ana kawo su azkaru ne wanda duka manzo Allah yana yin su bayan sallamewa daga sallah. To amma shi malam a nan sai ya taƙaice mana, sai ya kawo wannan guda, qira'atu Ayatul Kursi, tasbih 33, tahmid 33, takbir 33, da wanda wannan katamarsa shine la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu zuwa ƙarshe ɗin nan. Ina fata mun gane. To ko su ɗin mu ringa tsayawa muna yi. Shi yasa aka ba mu carbi. Inda carbinka a hannu, to kana da abun yin lissafi. Yi carbi ai lissafi ne, zai baka lissafi ne. Ina fata mun gane. Zai baka lissafi ne. Subhanallah, ka ja carbi ɗaya. Subhanallah, carbi ɗaya. Haka da ka zo kan wannan ɗan wannan kullun na farko, ka san ka samu 33. Haka na biyu ka samu 33, na uku ka samu 33, ka ƙirga. Sannan kuma riƙe carbin yana ƙara mutum himma. In kana riƙe carbi yana ƙara maka himma wajen azkaru. Ka kula da wanda yake riƙo da carbi da wanda baya riƙo da carbi, himmarsu wajen azkaru akwai bambanci. Mu kula sosai mu gani. Himmarsu ɗin wajen azkaru akwai bambanci. Saboda haka ya zama muna da carbinmu wanda za mu ke lissafi da shi. Idan kana jin kunyar ɗaukan ko mai 33 nan, ka ɗan fara da shi a hankali har ya zame ma jiki. In ya zame ma jiki, ya kaga in ba carbin a hannunka ma baka jin daɗi. Mun gane? Amma sai ga an ɗan maƙala mutane wani ɗan roba a hannu wanda China suke buga ɗin nan. Yawwa, sai gan shi a hannu kamar zobe. Ana ta dannawa. Amma danna ta fi yawa kuma. Danna ya fi bina tasbihin yawa. Yawwa. Yawwa, to amma yanzu inda za ka riƙe wannan, ni in riƙe carbi mu tunkari wuri, sai na fi ka kwarjini. Yawwa, sai na fi ka kwarjini saboda yanayin da za mu taho. Kafin a karrama ka, ƙila sai an karrama ni. Ina fata mun gane. Yawwa, domin carbi bayin Allah sun yi riƙe shi sosai. A cikin magabata akwai wanda yake da mai 1000 ma a cikin jakarsa yake yawo da ita. An ce Abu Huraira, an ce yana da mai 1000.
Kullum zai yi tasbihin nan da istighfari, salatu annabi, hailala, ya ɗauki wani adadi da yake yi. Akwai ɗaya daga cikin ummahatul mu'minin, Sayyida Nana Ummu Salama radiyallahu anha. Ita ma tana da carbi mai 1000 da ƙwallon dabino ta yi su. Bayan sallar asuba za ta zauna ta yi tai, ta yi tai. Ina fata mun gane. To saboda haka kar mu bari abin da magabata suna yi ɗin nan, kar mu ke barinsa. Mutum sai ga kamar wata burgewa ce ko zamananci. Sai ya ga in ya riƙe carbin kamar ya zama irin wani bitacin wani bagidaje haka, haka zai ke ganin kansa shi ma wai misali. To rashin riko da shi din shine tsantsar gidadanci. Domin shi zai haɗa ka da Allah ne. Imamu Shibli ne daga cikin imaman nan namu. Aka ce, "Ai yanzu ka kai matakin da zaka ajiye carbi." Sai ya ce, "A'a, ai da shi na kai inda na kai." Yace, "Da shi na kai inda na kai, ba barin sa." Saboda haka lalle ƴan uwa mu dawo da carbin mu ɗin nan. Amma alhamdulillah yanzu na ga an fara dawo da carbin. Ɗan ɗaiɗaiku haka an ɗan fara gane riƙon carbin. Saboda haka mu dawo da shi. Yana sa mutum ya zama mai himma. Riƙon carbi yana sa himma. Za ka zama mai himma. Rashin riƙe shi ɗin kuma zai sa ka zama baka da himma a cikin harkan azkaru illa nadiran. To shine a nan sai malam ya ce a kawo waɗannan, sannan in ka gama kuma ka yi wa annabi salati. In ka gama ka cike da la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadirun ɗin nan. To bayan ka kawo waɗancan azkaru da muka kawo, in ka iya zama ka yi kenan. Sannan ka yi wa annabi salati, sannan ka roƙa wa kanka gafara, ka roƙa wa iyayenka gafara, ka roƙa wa muminai maza da mata, musulmi maza da mata, rayayyunsu da matattunsu, ka nema musu gafara. Domin kowane musulmi yana da haƙƙi akan kowane ɗan uwansa musulmi, yana mace ko yana raye. Ina fata mun gane. Bayan ka gama, ka yi wa annabi salati. In ka yi wa annabi salati, ya kace, "Allahumma aghfir li wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani sagira." To ka sauke wani ɗan haƙƙi. Warhamhuma kama rabbayani sagira. Sannan sai ƴan uwanka musulmai maza da mata, walil muslimina walil muslimati wal mu'minina wal mu'minati. Sai ka ce al ahya'i minhum wal amwati. Ya Allah, gafar nan ka yi wa musulmai maza da mata, mu'minai maza da mata, rayayyu da matattu. Duk inda mumini yake a duniya, ko mace ce ko mai rai, wannan addu'a taka Allah zai sa a raba musu. Kai kuma kana da lada na kayi wa muminan duniya maza da mata da musulman duniya maza da mata addu'a, rayayyunsu da matattunsu, ka ba su, ka sauke haƙƙi. Sannan kai kuma sai a rubuta maka ladan da ya dace da kai. Sannan akwai hadisin manzala da ya ce, in kai wa ɗan uwanka addu'a ta gari, to akwai mala'ika kusa da kai, shi kuma zai ce, kai ma yadda kai masa, kai ma Allah ya maka. Sannan in kai wannan kuma sai ka roƙi duniyarka da lahirarka. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Wannan addu'a ce shamila, duniyarka da lahirarka. Sannan duk wata buƙata ka zazzage a nan ka roƙi Allah. Yasa Allah ya ce, fa iza faragta fansab wa ila rabbika fargab. Wurin Allah ake kwaɗayi. Da ka gama ka wahala wajen addu'a. To saboda haka ƴan uwa, lalle ne mu dawo da addu'o'in nan da aka bari. Bayan sallah a tsaya a yi addu'a sosai. Addu'a tana da muhimmanci. Addu'a saiful mu'min, ita addu'a takobin mumini ce. Ba abin da ke mai da kaddara in ba addu'a ba. Gashi Allah ya kaddara mutum fa wani abu, wata musiba, amma dalilin addu'ar ka sai Allah ya ce a mai da wannan kaddara. Misali, in aka a ce an kaddara mutum wani gini zai faɗo mar, Allah ya kiyaye, kuma ya kashe shi. Dalilin addu'a sai ka zo wurin ginin, sai ka ɗan buga ƙafar ka a ƙofar ɗakin, sai ka wuce. To kaddara ta gota, shikenan, wannan ruso a mai da shi buga ƙafa. Mun gane ai, saboda albarkacin addu'a, ka kaddara Allah bata kau ba, ta zo, amma sai Allah mai da kaddara ta zama kankanuwa. Musiba duk girmanta in kana addu'a sai Allah mai da ta kankanuwa, sai ta zo ta wuce, baka san ma ta wuce ba.
To wannan duka sai albarkacin addu'a. Saboda haka ƴan uwa, kar mu sake da addu'a. Addu'o'i, azkaru na bayan sallah, mu ci gaba da yin su. Akwai alheri mai yawa a cikin su. Allah ya taimake mu. Sannan in ka gama, a ƙarshe kuma ka ƙare wa Annabi salati. Ka faro addu'arka da salati, tsakiyarta ka sa salati, ƙarshen sa ma ka sa salati. Amma ka yi addu'a babu salati, to kamar ka haɗa nambobi ne baka yi sending ba, ba za ta tafi ba. Yanzu in ka haɗa lamban kira a waya, ai akwai wani kore, in baka danna ba zai tafi? Ba zai tafi ba. To haka salati yake. Duk addu'o'inka in ka gama, in baka yi wa Annabi salati ba, to kuma baka sending ba ne, ba zai tafi. Kai wa Annabi salati, kana yi wa Annabi salati, wuf, addu'a ta tafi, sai dai ka jira kawai. Sannan sai malam ya ce sai makaruhan sallah. Ko lokaci yayi mu ajiye nan ko? Sai mu ajiye nan kenan. In ya son Allah ya kai mu sati sai mu daura. Yayi ba? Na? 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 To, muna da ƙari kenan? Me ne a gaban namu? Na? Faslun makaruhatu salat. Faslun makaruhatu salati. Wannan fasali ne kuma da yake magana akan makaruhan sallah. Ha? Ha? To, duk ɗaya ne. Wai zai magana na kan abin da yake makaruhi ne in kai shi a sallah. Zai lissafo mana su a nan, abin da in kai makaruhi ne. Ga su nan sun kai abubuwa ne sun kai 14. To shine na farko sai malam ya ce yukrahu du'a ba'da takbiratul ihram. Haka ne ba? Makaruhi ne yin addu'a bayan kabbarar harama. Bayan ka ce Allahu akbar a sallar farilla, kuma ka tsaya ka kawo addu'a kafin yin karatu. A Malikiya makaruhi ne. Na? Eh, babin yi a nan shi. Yawwa, lissafin ya fara shi. Bayan kabbara harama ka tsaya addu'a kafin karatu, tsakanin kabbara da karatu ka sako addu'a makaruhi ne. Mun gane ai. Wa fir ruku'i, haka nan yin addu'a cikin ruku'i makaruhi ne. Bayan addu'a cikin ruku'i, me yake a cikin ruku'i? Tasbihi. Amma ruku'u fa azimu fihi rabba, haka Annabi ya ce. A ruku'i ku girmama Ubangiji, subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Wa fit tashahhudil awwal, a tahiyar farko kai addu'a makaruhi ne. Wa ta'awuz, a'uziya wal basmala, da saka basmala fil faridati a cikin sallar farilla makaruhi ne. Barin su kuma ya ce mustahabi ko? Wasujud, haka nan yin addu'a a cikin sujuda, ba wasujuda ala bisadi kai, da yin sujuda akan shimfiɗa, ba addu'a ba, yin sujuda akan shimfiɗa makaruhi ne. Eh? Wannan da kake zaune a kai, ba kai muke yin sallah ba, to makaruhi ne ai. Masallaci Annabi har ya gama, har ya koma yin intiqali ila rahmati rabbihi karim, babu. Ƙasa ce kawai shimfiɗaɗɗiya, kai ake ruku'i, a yi sujada, a yi komai. Yashi ne tubus, ba shimfiɗa. To shine Shehu Abul Hassan Almaliki ya ce, as-sujudu alal bisadi, sujada akan shimfiɗa makaruhi ne. Amma in kai dai sallah ba ta ɓaci ba. In kai sallah ka tana nan, amma kai makaruhi. Mun gane. Wal mindil, ko ka shimfiɗa kyalle ka yi sujada a kai, makaruhi ne. Ka shimfiɗa wani kyalle mindil, sai ka yi sujada a kai. Ana yi ko? Mutum ya shimfiɗa wani ɗan kyallensa ya sujada a kai, makaruh. Wa nahwihi, da makamancinsa. Wa ala ɗarfil kummi, haka nan yin sujuda akan gefen kum, hannun riga. Da yake su hannun riga su irin mai faɗin nan ce, mutum ya ja ta ya sujada a kai, ko kuma mu ce hannun binjimar kama, ka ja ta ka yi sujada a kai, makaruhi ne. Wal iltifatu li ghairi daruratin, Yin waiwaye a cikin sallah ba tare da darura ba, ba darura komai ka yi waiwaye a sallah makaruhi ne. Mun gane? To, idan ka yi waiwaye ka yi me? Ka yi makaruhi ko? To sannan yana kaiwa ga haramun. In ya kai ga haramun kuma, to ka ɓata sallar gaba ɗaya. Waiwayen naka in ya zamana ka juya fuskar taka, kunnuwanka biyu sun tsayu gabar da yamma. Mun gane ai? Waiwayen har ya sa ka kalli arewa ko ka kalli kudu, to sallar ta ɓaci. Na? Yawwa, yadda kunnenka yana gabar, ɗaya kunnenka yana kallon yamma, to a nan sallar ta ɓaci. Na? Makaruhi abin da shari'a ba ta so, abin da shari'a ta ƙi shi ake ce makaruhi. Mun gane? Ba a san shi, domin yawan aikata zai kai mutum ga haramun. Kara'iyar a haula himaniya, kamar mai kiwo ne yana kiwo a bakin gona, kan iyaka gona yake kiwo, aka ce nan fa gona ce, ce a ba komai, ba za a shiga ba. Ka kula ba, wannan gona ce, ce ba komai ba, dabbobin ba za su shiga ba. Wata ran zai ji a cikin gonar. Yawwa. To abin da shari'a ta ƙi dai shine makaruhi. In shari'a ta ce ba ta son abu, to shine makaruhi. Mun gane? To shine waiwaye a cikin sallah ba tare da darura ba, ba a so. Wa tashbikul asabi, haka nan hada yatsu, ka hada yatsunka haka a cikin sallah makaruhi ne. Wa farqa'atuha, da kuma wawwara su, ka ringa yawan ware yatsunka haka cikin sallah makaruhi ne, ka bar su yadda suke. Wal abasu bi khatamihi aw bi lihiyatihi, haka nan wasa bi khatamihi, da zobansa, da zobe a hannunka sai ka kama kana wasa da shi a cikin sallah, ana sallah kana jujjuye zobe, kai makaruhi. Aw bi lihiyati, ko kuma gemu, kana sallah kana wasa da gemunka, makaruhi ne. Wa tagamidu basarihi, haka nan rintsa idanu a cikin sallah makaruhi ne, ka rintsa idanka a sallah, kana sallah kawai ka rintsa ido, makaruhi ne, ba a so. Amma akwai inda in ta kama kuma ana rufe. Malamai suka ce, fuqaha suka ce, kamar kuna cikin tafiya lokacin sallah, Allah ya kiyaye, misali ne, kun kwanta bacci a tafiya, sai ‘yan fashi suka zo suka kwashe kaya gaba ɗaya. Bacci ya yi nauyi har rigunan jikinku suka cire. Suka cire kayan jikinku gaba ɗaya, suka bar mutane tsirara. Ka san bacci ya kai bacci? To, da kuka tashi kuma lokacin sallah ya yi. Kaga rufe al'aura ai sharaɗi ne. In za ka yi sallah sai ka rufe al'aura. To sai ya zama na ba abin da za a rufe al'aura. To shi na nan malamai suka ce, to tunda haka ne, in an yi alwala kowa ya samu guri ya sallarsa shi kaɗai. Kowa ya samu inda zai sallarsa shi kaɗai. Wasu malamai kuma suka ce a'a, a lura da yanayin. In Allah ya sa dare ne ba farin wata, to a yi jam'i. In ba farin wata a yi jam'i, tunda a duhu ne ba wanda zai ga tsirecin ɗan uwansa. Sai ku sa liman, ladan ya kira sallah, liman ya shiga gaba, mamu su yi sahu, kuma duka tsirara. Sai ku yi sallar ku, sallah ta yi. In fa ba farin wata. Yawwa, amma ya suka ce inda farin wata, to har yanzu kamar ɗazun ne, kowa ya samu gefe ya sallarsa shi kaɗai. Wasu malamai kuma suka ce a'a, saboda ladan jam'in kar ya bar ku, ko da da farin watan, to a nan kowa ya rintsa ido. Mun gane ai. Liman ya shiga gaba, kuma muku tada iqama, ku yi sahu a bayan liman. Yawa, kowa ya zama idonsa a rufe. To amma ina gaban gwani liman za a yi mar afuwa ya buɗe, tunda shi ba zai ga komai ba. Eh? Sai da wasu malamai suka ce ai zai ga tsirecin kansa in yayi ruku'i fa.
In ya ruku'i abin ba zai kyau ba, lissafi zai canja. To shi ma ya rufe idon nasa kawai. Eh, shi ma ya rufe idonsa, kuma ya ku rufe ido. Sai a yi sallar a haka. A yi gama, in azahar ce, in la'asar ce, in magariba, isha ce, a yi ta haka dai, kun samu ladan jam'i. In an, na? Yawwa. Inda wani ba zai hango su ba, haka ne kan. Eh to, ɓoyewar da na ku kanku ne. Ku ɗin da ku kanku ɗin. Eh, sai ku kiyaye kuma daga kar wani ya ganku, don wani ya ganku zai muku fasara da yawa. Wani zai ce wannan matsafa ne, wani ya ce ko mahaukata ne, ko ya abin yake ne, kila in bai ɗora ku a mizanin shari'a ba, in ya kawo su'u zan, to zai muku fasara da yawa. Kaga kenan kiyayewa daga inda mutane za su wuce ɗin shi ma yana da kyau. Shine malam ya ce wa tagmidu basarihi, rintsa ido makaruhi ne a sallah, wa raf'ihi ila sama'i, ko kuma ka daga ganin ka zuwa sama, kana sallah kana kallon sama makaruhi ne. Wa dammul qadamaini, tara digadiganka, hada digadige guri ɗaya makaruhi ne. Ka hada kafafunka biyu cif, ka matse su go ɗaya, kafarka ta dama da ta hagu ka matse a cikin sallah makaruhi ne. Amma namiji, mace za ta iya yi, amma namiji yayi wannan makaruhi ne. Wa wad'ul yadaini ala kasirati, daura hannu akan kwiɓi makaruhi ne. Za ka zo sallah kawai ka kama kwiɓinka, makaruhi ne, wannan aiki ne na Yahudawa. Wa tahdisun nafsu bi umuri duniya, zantar da rai da al'amuran duniya, wannan babban al'amari ne. Zantar da rai da al'amuran duniya makaruhi ne. Kana sallah kana tintintinin harkar duniya. Musamman irin wannan lokacin ko? Man Zakariya, irin wannan lokacin yaya? Na? Yawwa. To, ai, wai yadda za a kauce abin da ke ta tunani ne. Na? Eh. Za a samu lissafi da yawa. Ka san an ce akwai inda aka yi raka'a takwas ba a azahar, da limamin da mamun duk ba wanda ya sani. Raka'a takwas. Da limamin da mamun duk ba wanda ya san an yi takwas har aka sallame. Kaga ya zama tahdisun nafsu bi umuri duniya ko? Ana zantar da rai ne da al'amuran duniya, da shi limamin da mamun da ladan duka, duk gaba ɗaya haka. To, tahdisun nafsi ne. Kuma wannan cusa mutane aka sa mutane aka. Ƙarfi da yaji aka sa mutane. An ce akwai inda malami ya ce, "Assalamu alaikum." Ladan ya ce, "Wa alaikum assalam wa rahmatullah." To kaga, wannan duka, kaga shi ladan yana cikin tahdisun nafs ko? Yana cikin tahdisun nafs. Yana tambayar zuciyarsa wasu abubuwa ne. To shine malam a nan ya ce wannan din makaruhi ne, tahdisun nafs bi umuri duniya. Ana so a sallah kawai kamar yadda mai Ahalari ya ce, "Fa farriq qalbaka an kulli ma siwa Allah." Karkaɗe zuciyarka da dukkan abin da ba Allah ba ka zubar, ya zama baka ganin komai, baka ganin kowa sai Allahu Rabbul Alamin. Haka ake so ka tsayo a sallarka, ba komai, ba kowa, baka tunanin komai. An ce akwai wani arifi, wani wali, wani masanin Allah. An ce yatsansa ne yake ciwo. Ana mar magani, sai likitansa ya ce, "Wannan yatsan fa in ba yanke iya gaban nan aka yi ba to zai ta cin yatsa ne har ya ci hannun." Ya ce sai da a gutsure iya gurin ciwon. To sai ake tambayar almajirai, to ya za a yi a cire wannan gurin ciwon ba tare da shi malam ya sani ba? Sai aka ce, amma bari a tambayi matarsa a ji. Da aka tambayi iyalinsa, ya ce, "Wannan mai sauƙi ne, ku bari in ya fara sallah, ku zo ku yi aikin yankan gabar, ba zai sani ba." Da ya shiga sallah sai aka zo da kayan tiyata. Likita ya zo ya kama iya gurin gabar, ya sa wuƙa ya yanke.
Yi treatment ɗin gurin, ya sa magani, aka sa auduga, aka sa waye, kaddara irin wannan ruwan na mai zafi, waye sunan shi, da irin su hydrogen su a sa, aka ga cirewa, ga wankewa, ga liƙewa, ga waye, duk aka gama. Sai da ya gama, assalamu alaikum, sai ga yatsansa haka da ɗan wani canji. Sai yake tambaye su, me yake faruwa ne? Sai aka ce ai gashi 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 ga tumale. Yace shi bai san ma an yi ba. Yace bai san ma an yi ba. So tafiyayyu Allah kenan. Wannan sun kai mushahada ko gata? Sun kai mushahada ma waɗannan maqamun ina gani. Walillahu zarhum summa zarhum fi qawdihim yal'ab. Allah kawai suke gani, ba sa ganin kowa sai Allah. Sun tafiya Allah, sun kare a Allah, sun narke a Allah. In ka matsa musu ma sai ka neme su ka rasa. To ana so dai dan gwargwado dai a ɗan ringa ɗan kwatantawa, a ɗan kula da zuciyar nan. In za a zo sallah, duk wani lissafi na shago a aji, duk wani lissafi na shago, duk wani lissafi na ƙasa, duk wani musiba da waye, duk jingine su. Azhar, la'asar, magariba, isha ɗin nan ka bawa Allah, ka yi haƙuri da Najeriya ma gaba ɗayanta. So wani jihar ka ta Yobe, so wani ƙaramar hukumar ka, so wani Najeriya ka, duk ka ɗauka ba sa nan. In ka zo asuba ka ɗauka ba Najeriya. In ka zo azahar ka ɗauka a lokacin ba ta Najeriya kake ba, ta demokaradiyya kake ba, ba ta wani 'yan majalisa su shugaban ƙasa su duk ka ɗauka ba sa nan. Yanzu kawai ka halarto da Allahu Rabbul Alamin ne. Aje duka, kaga lokaci 5 ka ba Allah. To karkaɗe zuciyarka, komai ka aji. Tintintinin wani abu ma, an cuce ni, an danne min haƙƙina, an min kaza, an yi min waye, sai na yi kaza, sai na ga bayan kaza, sai waye kaza, wani yana bi na bashi, ina bin wani bashi, gashi kayan nan yayi tsada, gashi yanzu abu kaza na koya yake a Kano ban sani ba, gashi an bugo mu an ce fulawa ta ƙara tsada, gashi an ce siga ma ya rage kaza, hatsi ya rage 20,000, dawa ta rage 20,000, masara ta koma kaza. Duk wannan tattara ka aje, ba maganar masara, dawa, hatsi, fulawa, duk ajiye su, tattara su duk gaba ɗaya kalku ka ajiye, ana maganar kaliku ne. Kawo Allah a ranka a lokacin. To shine a nan malam ya ce tadisun nafsu bi umuri duniya, zantar da rai da al'amuran duniya, wannan makaruhi ne. Akwai wani da ake ce Majanunu Laila. Wai shi ya tafi ne a wata yarinya da ake cewa Laila, tun suna ƙanana suka tashi tare. Ita sunanta Laila, shi kuma sunan shi ina jin ko Amiru ne. Sai suka shaƙu, amma a ƙarshe kuma ba a basu sun yi auren ba. To ƙaunar da ta kai ƙauna, har in kace masa masu muka ya sunanka, sai ce ismi Laila. Sai ce ni kake tambaya sunana? In kace eh, ce sunan shi Laila. Wai shi ma ya zama Lailan saboda yayi fana'i da baƙai a cikinta. To an ce a wata ran yana tafiya ya ga wani kare yana kan toron raƙumi, sai ya sauko ya soke raƙumin, ya sassara nama ya ba karen. Kare ya ci ya ƙoshi ya bar saura, ya ce alhamdulillah. Aka ce wannan karen me alaƙa da shi, alaƙa ka da shi har ka sassara mar naman raƙumin ka? Ya ce ai karen ne ya yi min kama da karen Ango su Laila. Akwai wani kare a Ango su Laila, sai na ga karen da in kalli karen na ƙarewa karen kallo, sai na kawai yana min kama da karen Ango su Laila, shi yasa na masa wannan hidima. To kaga ai tafiya ta yi tafiya ko? Ba Lailar bace, ba karen gidan su Lailan bane. A gidan su Lailan ma akai kare, amma wai karen ne ya kama da karen anguwar, shi yasa ya masa wannan hidima. To an ce wata ran ya biyo karen gidan su Lailan, zai yana so tunda ya ga karen anguwar to zai kai shi anguwar su masoyiye shi. Sai yake bin karen a gaba suna tafiya. Karen yana tafiya yana biye da shi, yana tafiya yana biye da shi. An ce sai ya zo aka tadda wasu mutane sun sa sutura suna sallah akan hanya haka a bakin titi rumfas. To da ya zo wucewa karen sai ya biyo ta gaban liman, shi ma kuma yana bin karen, har ya zo ya ture sutura, har ya gogi liman ya wuce, suka tafi da karensa.
Bayan ya je ya gama uzurinsa sun dawo, ya dawo sai waɗannan masu sallah suka tsaye da shi. Kai wanne irin mutum ne? Ka zo za ka ɓata mana sallah. Muna sallah ka zo har ka ture mana sutura, har ka gogi liman, har ka yi kaza ka wuce. Wanne irin abu ne wannan? Sai ya ce kun gama? Ya ce yaushe aka yi haka? Ya ce a ina aka yi haka? Ya ce yanzu nan ka wuce kana bin kare a gaba. Ko ba kai ka wuce da kare? Ya ce na wuce da kare amma ban san ma na gogi, na ture muku sutura, na gogi liman ba. Ya ce duk ban san an yi wannan ba. Suka ce ta yaya? Sai ya ce shi karen yake kallo kawai. Ya ce karen ne a ransa saboda karen zai kai shi gurin unguwarsu Laila. Suka ce suka kare ne ma a gaban ka? Ya ce i karen ne kawai a gabana. Sai da su gama hayanin sai ya ce to duk ku sake sallah. Ya ce gaba ɗaya ku sake sallah. Suka ce me yasa? Sai ya ce musu tunda ai sallah Allah ake wa, almusalli yunaji rabbahu, ta ya aka yi har kuka ganni, har kuka san na ture sutura, har kuka ganna bin kare? Ku da kuke gaban Allah, yadda na sa karen nan a raina da haka kuka sa Allah a ranku ba za ku ganni ba. Balle karen, balle ku san na ture muku sutura, balle ku san na gogi lima. Saboda haka duk ku sake sallar ku, sallar ku ba ta yi ba, kun manta da Allah a cikin sallar ta. To haka abubuwan suke tafiya. Ana so mai sallah ya kula da zuciyar shi, ya karkaɗe zuciyarsa gaba ɗaya. Amma da yake Allah arhamur rahimin ne, an ce in aka yi saho a sallar jami'i din sai Allah ya turo mala'ika, duba mu zuciyar liman, in akwai umur duniya ka dawo. In akwai umur duniya sai kuma ya ce ya Allah akwai umur duniya, sai to duba sahun farko, duba sahu na biyu, na uku, har masallacin za a karaɗe gaba ɗaya. In aka samu mutum ɗaya a masallacin ba komai a zuciyarsa sai Allah, sai Allah ya ce to na karɓi sallar saboda shi, albarkacinsa na karɓi sallar. In duka kowa zuciyar umuru duniya ta cika, sai Allah ya ce ba komai, na karɓi sallar saboda jam'in da suka yi. Ta ji falala ta jam'i. Sai malai ya ce wa hamlu shay'in bi kummin, ɗaukan hana ba bi kummin a hannun riga, au fammin ko ka dauna ba a bakinka makaruhi ne. Wasalatu bi tariqin man yamurru bayna dai, yin sallah akan hanyar da wasu mutane za su wuce ta gaba gare ka, ka san mutane za su wuce ka da tsorin ka yi sallah makaruhi ne. Wa qatl burgusi, haka nan kashe kuɗin cizo, wal qumlati da kwarkwata fil masjid a cikin masallaci, a kashe kuɗin cizo da kwarkwata a cikin masallaci makaruhi ne. Kuɗin cizo wani ƙwaro ne ko? Saboda kada wasu su ɗauka ko kuɗi haka wanda ake kashewa. Eh, wani ƙwaro ne wanda Hausa suke ce masa kuɗin cizo. Wani mai yana cizo, yana makalewa a jikin mutum, yana da zafin cizo. Duk ƴan uwa almajirai sun san shi. Na? Yawa cizon kawai ake ji ba? Wal qamlati da kwarkwata a kashe su fil masjid a cikin masallaci makaruhi ne, ba a so. Wannan su ne makaruhan sallah guda 14 wanda malam ya kawo. Alhamdulillah, za mu ajiye a nan, sati kuma sai mu ɗaura insha Allah. Abinda muka fassara daidai Allah ya ba mu ladan mu duka. Abinda muka fassara da kuskure ko tuntuban harshe gazawar mu ne, Allah ka yafe mana. Muna roƙon Allah ta'ala, muna tawassuli da wannan zama ya ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya. Jihar mu ta Yobe, karamar hukumar mu ta Bade, garin Gashuwa, Allah ya ƙara musu albarka, ya ba mu lafiya da zaman lafiya da arziki da wadata. Da mu da shugabanninmu da iyalanmu da jama'a mu duka, Allah ya shirye mu shiriya ta musulunci. Allah ka sa mu tashi ba zunubi ko ɗaya tare da mu. Gonakinmu na tudu da na kwari duka da kasuwanninmu, Ubangiji Allah ya sa albarka a ciki. Dukkan nemanmu na alkhairi Allah ka sa albarka a ciki ya rabbal alamin. Allah ka albarkace mu, ka albarkaci zuri'anmu gaba ɗaya. Allah ka sa mu cikin da'irar kiwonka. Duk abin da zai zama in an yi shi za a ji kunya a duniya ko a lahira, Allah ka tsare mu shi ya rabbal alamin. Allah ka kiyaye mu daga yin harka ta kunya duniya da lahira, ka tsare mu, ka tsare mana mutuncin mu ya rabbal alamin. Ya Allah muna roƙonka, duk wanda ake bi bashi Allah ka biya mana bashin sa. Allah muna roƙonka, wanda bashi da gida Allah ka hore mana, wanda yana da shi ya markunci Allah ka yalwata mana ya rabbal alamin. Ya Allah duk abin da ya tsanani Allah ka sauƙaƙa shi ya zo mai sauƙi tubus, albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
Marasa lafiya na gida da asibiti, maza da mata, manya da ƙanana, muna tawassuli da wannan zama, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ka ƙara mana lafiya, ka inganta mana lafiya. Magabatanmu, Allah ka gafarta musu, mu da suka bari, Allah ka albarkace mu da shekaru masu yawa masu albarka ya rabbal alamin. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Istighfari 11, salatu Annabi 11. اللهم بك نصبح وبك نمسي وبك نحيا وبك نموت وإليك المصير. اللهم اجعلنا من أعظم عبادك عندك حظا ونصيبا في كل خير تقسمه في هذا اليوم وفيما بعده من نور تهدي به أو رحمة تنشرها أو رزق تبسطه أو ضر تكشفه أو ذنب تغفره أو شدة تدفعها أو فتنة تصرفها أو معافاة تمن بها برحمتك إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.